هو القاهر فوق عباده ويرسل عليكم حفظة حتى إذا جاء أحدكم الموت توفته رسلنا وهم لا يفرطون.
Wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi, Allah shi yake da rinjaye saman bayinsa, shi yake tilasta ɗan adam yayi abu a yanda Allah ya tsara. Wa yursilu alaikum hafaza, kuma Allah yana turo muku masu gadin ku waɗanda suke rubuta ayyukanku. Mala'iku da ake kiransu al-hafaza suna rubuta ayyukanku. Hatta idza jaa ahadakum al-maut, har sai mutuwa ta zo ma ɗayan ku, tawaffathu rusuluna, sai manzanninmu su amshi ransa, wa hum la yufarriquna, ba sa kuma sakaci. Thumma ruddu ila Allah
ثم ردوا إلى الله مولاهم الحق، ألا له الحكم وهو أسرع الحاسبين.
Thumma ruddu ila Allah, sannan a mayar da su zuwa ga Allah maulahumul haq, wanda shine waliyin su mai jibintar al'amarin su na gaskiya. Ashe kaga hatta kafirai Allah shi ke jibintar al'amuran su, amma ba su samun taimakon Allah a ranar kiyama. Lahul hukmu, hukunci yana ga Allah, wa huwa asra'ul hasibin. Nan ne Allah yake cewa a suratu Yunus, hunalika tablu kullu nafsin
هنالك تبلو كل نفس ما أسلفت وردوا إلى الله مولاهم الحق وضل عنهم ما كانوا يفترون.
Hunalika tablu kullu nafsin ma aslafat, Allah yake a wannan lokaci ne kowane rai zai san abin da ya gabatar ma kansa bayan an mutu. Wa ruddu ila Allah, an mai da su ga Allah maulahumul haq, wanda shine waliyinsu na gaskiya mai jibintar al'amarin su. Wa dalla anhum ma kanu yaftaruna, abin da suke kirkirowa na ƙarya a duniya ya bace. Duk abin da aka dogara da shi a duniya wanda ba Allah ba ya bace. A ranar kiyama da aka ga uwar bari sai aka koma ga Allah. Ashe hatta kafiri Allah shi yake jibintar al'amarinsa, sai dai shi kafiri bai ce ribar walittakar Allah Maɗaukaki a nan duniya ko a kiyama. Wannan aya malamai suna amfani da ita akan cewa tana nuna cewa ashe masu zuwa su ɗauki ran mutum ba mala'ika guda bane. Allah ya faɗi haka a cikin Alƙur'ani a wurare da yawan gaske. Hatta idza jaa ahadakumul maut tawaffat rusuluna, idan mutuwa ta zo ma ɗayansu manzanninmu za su tafi amsar ransa. Tawaffat rusuluna wa hum la yufarritun. Wannan kalma ita ce ta sa malamai suke cewa ashe dai mutuwa mala'iku da Allah ya wakilta su akan mutuwa suna da yawa, ba mala'ika guda bane. Ko babu shakka haka ne. A lokacin fitar rai ne kafiri yake gane cewa yayi kuskure, da har bai riƙe Allah a matsayin waliyinsa ba, ya jibinci shaidanu ko kuma bin son zuciya. Akwai hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya bayanin haka, hadisin yana da tsawo kuma kusan kowa ya san shi, amma babu shakka hadisin ya tabbata daga Annabi Muhammad. Malamai da dama sun inganta hadisin nan, kamar al-Imam Suyuti a cikin Sharh Sudur shafi na 90, da al-Imam al-Hakim a cikin al-Mustadrak mujallal na farko shafi na 37, da al-Imam al-Haythami a cikin Majma'u Zawaid mujallal na 3 shafi na 50. Hadisin al-Imam Abu Dawud hadisi na 3212, da kuma Ibn Majah, akwai riwayar al-Imam Ibn Majah hadisi na 4768. Hadisin ya samu hanyoyi da dama daga Albara ibn Azib, sahabin Annabi Muhammad. Wannan hadisin yake gwada maka cewa mala'iku da suke zuwa karɓar rai ba mala'ika guda bane, suna da yawa. To amma fa akwai guda wanda shi ne Allah Maɗaukaki ya bashi aikin karɓar ran bawa. Abin nufin shi ne mala'ikan mutuwa yana da masu taimakonsa. Albara ibn Azib ya bada labari Yace kharajna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam fi janazati rajulin min al-ansar. Wata rana mun fita mun tafi jana'izar wani mutum daga cikin musulman Madina. Wani mutum ya mutu daga cikin musulman Madina, mun fita zuwa jana'izarsa. Fanta haina ila al-qabri, sai muka isa kabari. Walamma yulhid, lokacin da ake tona wannan kabarin, wato ba a gama tonansa ba, gashi annabi ya iso shi da sahabbai. Fajalasa Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah sai ya zauna. Wannan yake nuna maka babu laifi dan an zauna a makabarta, in dai ba akan kabarin ne ka zauna ba. Annabi ya zauna, wa jalasna haulahu, mu ma muka zauna kewaye da manzon Allah. Wa ka'anna ala ru'usina tayr. Albara'u bin Azib ya ce wallahi kamar an turo tsuntsaye a kawunan mu, yanda in mutum ya daga ido tsuntsu zai cire idonsa. Don haka kowa dole ya sunkuyar da kai saboda girmama Annabi Muhammad. Kowa kansa na ƙasa, mun yi shiru. Wannan shi yake nuna maka cewa babu kyau mutane su je makabarta ana hira. Kamata ya a ce makabarta wurin wa'azi ne. Wa fi yadihi udun yankutu bihi fil ardi. Manzon Allah yana riƙe da tsinke yana ta cakar ƙasa, yana caka ƙasa. Al-Imam Ibn al-Asir a cikin An-Nihaya, juz'i na 5, shafi na 113, ya ce fi'ilun mufakkirun muhtam, kamar in kana tunani, idan mutum ya shiga damuwa yakan riki tsinke ko yana dan caka abu haka, wato dai hankalinsa na wani gu, alamar dai manzon Allah yana cikin damuwa. Manzon Allah ya riƙe wannan tsinke yana caka ƙasa yana ta tunani. Farafa ra'sahu, can jimawa sai manzon Allah ya ɗaga kansa ya kalli sama, fa qala, sai ya ce ista'izu billahi min azabil qabri, ista'izu billahi min azabil qabri, ista'izu billahi min azabil qabri salatan aw marratayn. Manzon Allah ya faɗa sau biyu ko kuma sau uku, ku nemi tsarin Allah game da azaban kabari. ثم قال sannan manzon Allah ya ce innal abdal mu'min, kun ga bawa mu'mini ne. Annabi ya fara kenan wa'azi. Don haka babu laifi dan an gabatar da wa'azi a makabarta, musamman abin da ya danganci mutuwa. Amma kuma yadda Muhammad bin Salih al-Usaimin yake faɗa, bai kamata ka ɗauki haka ya zamanto kamar ɗabi'a kake nan ba, duk sa'ilin da aka yi mutuwa sai an yi wa'azi, nan ma kuma kuskure ne. Ba a samu annabin yana haka ba. Jifa jifa ne manzon Allah kan yi wa'azi a makabarta, ba ko da yaushe ba. Don haka bai kamata a ce ko da yaushe aka je makabarta sai an yi wa'azin ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa'azin nan tun ba a binne mamacin ba. Ashe shi wa'azi da ake makabarta ba sai bayan an binne gawa ba ne ma. Ga hadisin Albara ibn Azib, manzon Allah ya ce masahabbai ku nemi tsarin Allah game da sharrin azaba na kabari. Idza kana fi inqita'in min ad-dunya, manzon Allah ya ce idan bawa lokacin rabuwansa da duniya yayi, wa iqbalin min al-akhirah, lokacin tafiya lahira yayi, idan ajalin bawa ya zo, nazala ilaihi mala'ikatun min as-sama', wasu mala'iku ne suke saukowa gare shi daga sama, ba mala'ika ɗaya ba. Bibul wujuh, suna da fararen fuskoki, ka anna wujuhahum ash-shamsu, fuskoki suna haske kamar rana, in ji Annabi Muhammad. Ma'ahum akfadun min aljanna, suna riƙe da likafani daga gidan aljanna. Yanda ka san ake magawar musulmi likafani, to haka na kuma mala'iku suke maran musulmin likafani. Ran nashi akwai likafanin da za a sa masa, za su taho da likafani daga gidan aljanna, in ji Annabi Muhammad. Wa hanutun min hanutil janna, sun taho da turare wanda aka kwaba za a shafa magawa, wannan turaren musamman daga aljanna aka shirya shi. Idan dai mutum yana da imani da lokacinsa ya yi, Mala'ikun da za su sauko a irin wannan siffa, in ji manzon Allah. Hatta yajlisu minhu maddal basar, idan sun taho sai su zauna nesa da shi, iya ganin ɗan adam nesa da shi. Thumma yaji'u malakul mauti, mala'ika mai karɓar rai, allazi wakila bihi, wanda aka wakilta shi zai amshi ran ɗan adam. Mala'ika mai karɓar rai sai ya taho hatta ya jilisa inda ra'asihi, ya zauna daidai kan wannan mutumin. Fa ya ƙoro, sai ya ce: ayyatuha nafsul mutma'inna, ya ke rai mai natsuwa. Allah ka sa rayukan mu ne. Ayyatuha nafsul mutma'inna ukhruji ila maghfiratin min Allah wa Ridwan, ki fito zuwa ga wata gafarar Allah da kuma samun yardansa. Akwai lalama, akwai rarrashi kafin a karɓi ran mai imani, sai an rarrashe shi. Ya ke rai mai natsuwa, ki fito, in kin fito za ki samu gafarar Allah kuma ga yardan Allah yana jiran ki. Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: fa takhruju, sai ta fito. Ran zai fito, tasilu kama tasilu sha'aratu min al'ajin, yanda ka san a ce an samu gashi a jikin fura, a jikin kulli, zara wannan gashin ba shi da wahala ko? Manzon Allah ya ce haka za a fi da ran nan daga jikin wannan mutumi. Allah ya Allah ka sa haka nan muke rabuwa da duniya. Wa in kuntum tarawna ghayra zalika, manzon Allah ya ce ko da yake ku da kuke zaune a gurin ba haka kuke gani ba, ku ba za ku gani ba, dan wannan ilimi ne na gaibi. Fa ya'khudha, sai ya karɓi ran da kanta take fita, ba fisganta ake ba, inji Annabi Muhammad. Ran da kansa ke fitowa daga jikin musulmi. Fa ya'khudha, sai mala'ikan ya kama. Fa idza akhadha, in ya kama, lam yad'uha fi yadihi tarfata aynin, mala'ikun da aka zo da su ba sa ƙyale wannan rai din a hannun mala'ikan da ya karɓi ran gwargwadon ƙiftawan ido. Yana karɓar ran kafin idon ka ya ƙifta, hatta ya akhudha, sai ga sun iso har sun karɓi ran. Fa yaj'aluna, sai su saka wannan ran fi zalikal kufni, dama an taho da likafani daga gidan aljanna, sai a saka ran a cikin wannan likafani. Wa fi zalikal hanud, dama ga turare a murke wannan rai da shi, yana kamshi. Ya shummunahu, ka duba riwaya ta Ibnu Hibban, saboda tsananin kamshinsa har sun suna shi suke yi suna tafiya sama, za a kai ma Allah Maɗaukaki. Manzon Allah yake fa yakhruju minha ka atyab nafkhati miskin wujidat ala wajhi al-ardi. Ran shi kansa yana da kamshi, kamshinsa ya kai dukkan wani turare da ya fi kowane kamshi a duniya, in ji manzon Allah. Fa yas'aduna biha, sai su haura sama da wannan rai. Fala yamurruna ala mala'in min al-mala'ika, ba za su wuce wata jama'ar mala'iku ba, illa qalu, face mala'iku sun ce: ma hadha ruhu tayyib, kai yau ga wani kamshi, kamshin wani rai ne haka? Sai ya kulu da sai waɗannan mala'iku da suka ɗauko ran su ce: fulan ibn fulan bi ahsani asma'ihi allati kanu yusammunahu biha fi dunya. Ai ran wani dan wani kenan, za a kira sunaye mafi kyau. In ma mutum yana da suna mara kyau, ba za a kira shi ba a wannan lokaci, in ji Annabi Muhammad. Za a kira shi da suna mafi kyau. Ai wannan ran wani dan wani kenan. To waɗannan mala'iku ba za a wuce su ba sai sun yi ma wannan ran sallah, in ji Annabi Muhammad. Sallah alaihi ahlu kulli sama'in, duka mala'ikun da aka samu a kowace sama za su yi ma wannan rai sallah, su yi masa addu'a kafin a wuce da shi, hatta yantahu biha ila sama'i duniya, har sai an kai shi saman duniya, bi ma'ana sama ta kusa. Nan daga nan ƙasa kafin a isa sama ɗin, duk tawagar mala'ika da aka samu sai sun yi ma wannan rai addu'a, sun yi rakiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a samu suna rakiya Hatta yu'raja bi ruhihi, sai an wuce da ransa min qibalihim ta wajensu. Haka nan za a tafi da wannan rai sai an isa sama ta farko. Annabi ce fa yastaftihuna, sai su nemi a buɗe musu, su nemi a buɗe musu ƙofa, fa yuftahu lahum, a buɗe musu ƙofar sama. Sama da kake ganin ta ashe tana da ƙofa, inji Annabi Muhammad. Fa yushayyi'uhu min kulli sama'in muqarribuha, fa yushayyi'uhu min kulli sama'in muqarrabuha ila sama'i allati taliha. Mala'iku da suke kusa da Allah waɗanda suka fi daraja suna rakiyar wannan rai. Idan an isa sama ta farko, akwai mala'ikun da suka fi daraja a sama ta farko, za su yi rakiyar wannan rai sai an isa sama ta biyu sannan su dawo. Na sama ta biyu su ma su yi haka, hatta yuntaha biha ila sama'i sabi'a, har sai an kai wannan rai sama ta bakwai. An kai ma Allah maɗaukaki, fa yaqulu Allah ta'ala, sai Allah ya ce wa mala'iku: uktubu kitaba abdi fi illiyin, ku rubuta littafin aikin bawana a cikin illiyin. Illiyin wani wuri ne na ajiye rekod ɗin bayan Allah, mutanen kirki. Wa a'iduhu ila al-ard, kuma da shi ƙasa, fa inni minha khalaqtuhum wa fiha u'iduhum wa minha ukhrijuhum taratan ukhra. Manzon Allah yake, sai Allah yake kuma da ran ƙasa, domin da ƙasar na halicce su, cikin ta zan mai da su, daga ƙasan zan fitar da su a ranar tashin kiyama. Fatu'adu ruhuhu fi jasadihi, don haka sai a dawo da rai ɗin daga saman bakwai zuwa kabarin nashi, a dawo da shi lafiya lafiya zuwa ga gangan jikinsa. Fa ya'tihi malakan, waɗancan mala'iku sun gama aikin su kenan. Don haka ba mala'ika guda ɗaya ba ne, yanda hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yayi bayani, kuma yadda ayoyin Qur'ani suka nuna, mala'ikan mutuwa guda ɗaya ne, amma yana da masu taimakonsa. Sun karɓi rai sun kai ma Allah. Bayan an dawo da rai kabari, Annabi ya ce fa ya'tihi malakan, sai ga wasu mala'iku biyu sun zo. Waɗannan mala'iku guda biyu in sun zo suna da wata siffa. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce aswadani azraqan, baƙaƙe ne masu jajayen idanu. Cewa sunansu Munkar da Nakir shine abin da bai inganta ba, amma babu shakka akwai mala'iku biyu masu tambaya ga dukkan mutum a cikin kabarinsa. Waɗannan mala'iku suna zuwa, fa yujlisani, sai su zaunar da shi, fa yaqulani lahu, su masa tambaya: man rabbuka, waye ubangijinka? Fa yaqulu, sai ya ce: rabbi Allah, ubangiji na shine Allah. Fa yaqulani lahu, su masa tambaya: ma dinuka, menene addininka? Fa yaqulu, ya ce: diniyal islam, addini na shine musulunci. Fa yaqulani lahu, su ce masa: ma hadha ar-rajul alladhi bu'itha fikum, wancan mutumin da aka tura muku ina matsayinsa a gurinka? Fa yaqulu, sai ya ce: huwa rasulullah, Annabi Muhammad manzon Allah ne. Fa yaqulani lahu, su ce masa: wa ma ilmuka? Ashe jahilci yana da illa. Za a maka tambaya, ga ya mana iliminka. Jahilci yana da illa jama'a. Menene iliminka? Sai ya ba da amsa ya ce: qara'atu kitaballah, na karanta littafin Allah, fa amantu bihi, na yi imani da littafin Allah, wa saddaqtu, kuma na gaskanta littafin Allah. Wannan ita ce tambaya ta ƙarshe a wannan riwaya, don riwayoyin suna nan da yawa. Fa yunadi munadin min as-sama, yana rufe baki sai mai kira yayi kira daga sama. Allah maɗaukaki zai ce: an sadaqa abdi, bawa na ya faɗi gaskiya. Fafrishu lahu min aljanna, kuma ta shimfiɗa daga gidan aljanna. Wa albisuhu min aljanna, ku yi masa sutura daga gidan aljanna, ku kawo masa shimfiɗa kuma ga kaya daga aljanna. Waftahu lahu baban ila aljanna, ku buɗe masa ƙofa daga kabarinsa zuwa aljanna. Fa ya'tihi min rauhiha wa tibiha, ga ƙofa nan an buɗe daga aljanna zuwa kabarinsa, don haka ƙamshin aljanna na zuwa, daɗin aljanna na zuwa.
Annabi ya ce wa yuftahu lahu fi qabrihi madda basarihi, za a ƙara buɗe kabarinsa iya ganinsa. Wata riwaya aka ce zira'i 70. Za a buɗe masa kabari a ƙara faɗinsa tsawon zira'i 70. Sannan za a cika kabarin bil khadarawati a hadisin da ya taho a Sahihu Muslim. ‘Ya'yan itatuwan aljanna a dinga kawo su ana zubawa a cikin kabarinsa. Bayan an gama, waɗannan mala'iku sai su tafi. Wa ya'tihi rajulun hasanul wajhi, sai ga wani mutum ya zo, fuskarsa da kyau, hasanul thiyabi, kayansa da kyau, tsibur ra'iha, tayyibur ra'iha, kamshinsa yana da daɗi. Fa yaqulu, sai ya ce: abshir bil ladhi yasurruka, albishirinka bawan Allah da abin da zai faranta maka rai. Hadha yawmuka alladhi kunta tu'ad, wannan fa ita ce ranar da ake ta maka alƙawari, ranar gamuwa da Allah. To kai sa'an ƙarshe, kai sa'an ƙarshe, kai kan albishirinka. Fa yaqulu lahu, sai ce masa: man anta, kai kuma waye kenan? Fa wajhuka alwajhu alladhi yaji'u bil khairi, fuskar ka fuska ce ta wanda ke kawo alheri. Sai ya ce masa: ana amaluka salihu, aini ne aikinka, aikin da kai na ƙwarai ɗin nan ne, don haka ni zan zama abokin hiranka zuwa tashin kiyama. Wannan lokaci sai mutumin ya ringa cewa: rabbi aqimis sa'a, rabbi aqimis sa'a, ya Allah ka tada duniya. Ka ga ba maganar wai ina ka mai da ni duniya ba, ba wai a mai da ni duniya in koma ga matana da ƴaƴana da abokaina ba. Daɗin da ya samu kansa ya sa bai ma tuna duniyar, cewa yake Allah ka tada duniya hatta arji'a ila ahli wa mali, domin in isa ga iyalina a cikin aljanna da dukiyata ta ƙarshe. Manzon Allah yake wa innal abdal kafir, shi ko mutum in kafiri ne, idan kana inqita'un min ad-dunya, lokacin rabuwansa da duniya, wa iqbalun min al-akhirah, da kuma tafiya lahira, nazala ilaihi min as-sama'i mala'ika, wasu mala'iku za su sauko gare shi, su duludu, fuskokin su baƙaƙe, ma'ahumul masuh, yajlisunahu yajlisuna minhu maddal basar, suna ɗauke da wata tsumma da aka saƙa ta da gashin dabba. Waɗannan mala'iku za su zo da wata tsumma a hannunsu. Tsumman ana kiranta almasuh, tsumma ce da aka saƙa ta da gashin dabba mai kauri. Za su zauna nesa. Sun mai ji'u malakul mautu, mala'ikan mutuwa ya zo kusa da shi, hatta ya jilisa inda ra'asihi, sai ya zauna daidai kan shi. Ayyatuha nafsul khabisa, ya ke ƙazamar rai, ukhruji ila sakhatin min Allah wa ghadabin, ki fito ga tunzurin Allah da kuma fushinsa. Yau za ki haɗu da fushin Allah. Allah ka saba mu gani. Fa tatafarraqa fi jasadihi, da jin haka ran sai ya rarrabu cikin jikin mutumin, ya shiga ko ina ya ɓuya. Fayantazi'uha kama yuntaza'u as-safud min as-suf al-mablul. Manzon Allah ya ce zai fisgo wannan ran kamar yadda ake sa ƙarfe a fisga a jikin jiƙaƙƙen buzu. A ce an sami jiƙaƙƙen buzu a sa ƙarfe. Annabi ya amfani da kalmar as-safud kamar rino wanda ake amfani da shi wajen gashin nama. Me ya zatonka a ce an ɗauki ƙugiya an jiƙa fata a sa a fisgi jikin wannan buzun? Haka za a fito da wannan rai. Fa ya'khudha, sai ya karɓa. Fa idza akhadhaha lam yad'uha fi yadihi tarfata ayn. Da zaran ya karɓi ran, waɗancan mala'iku ba za su kyala ran ba gwargwadon kittawan ido, hatta yaj'aluha fi tilkal masur, nan da nan za su karɓi ran su sa a cikin wannan tsumma. Wa yakhruju minha ka an tanrihi jifatin wujidat ala wajhi al-ardi. Manzon Allah ya ce wallahi ran yana da wari, warinsa ya fi ƙarnin mushen da ya fi ƙarni a duniya. Allah ka saba mu bai. Fa yaqaduna biha, sai su haura sama. Fala yamurruna biha ala mala'in min al-mala'ika, ba za su wuce wata jama'ar mala'iku ba, illa qalu, face sun ce: ma hadha ar-ruhul khabith, kai wannan ƙarni ran waye haka? Fa yaquluna, ce: fulan bin fulan, wani dan wani kenan. Ai bi akbahi asma'ihi, za a faɗi sunansa mafi muni, allati kana yusamma biha fi dunya, hatta yuntaha biha ila sama'i dunya, har dai akai ga saman duniya. In an je ga sama ta kusa, fa yustaftahu, a nemi a buɗe ƙofa, fala yuftahu lahu. Annabi ya ce ba za a buɗe ƙofan ba.
Annabi ya karanta ayar da take suratul A'raf, la tufattahu lahum abwab.
إن الذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها لا تفتح لهم أبواب السماء ولا يدخلون الجنة حتى يلج الجمل في سم الخياط وكذلك نجزي المجرمين.
Ba a buɗe musu ƙofofin sama, in ji Allah Maɗaukaki. Wala yadkhuluna aljannata hatta yalija aljamal fi sammi alkhiyat. Allah shi kare mu. Fa yaqulu Allah azza wa jalla, sai Allah ya ce uktubu kitabahu fi sijjin, ku rubuta littafin aikinsa a sijjin, wajen tara rekod na ayyukan mutanen banza, fil ardi sufla, yana ƙasa ta bakwai. Fa tutrahu ruhuhu tarhan, daga can mala'ikun ba za ma su dawo ba, tunda an ki buɗe ƙofar sama, kuma Allah ya riga ya ce a rubuta littafinsa a cikin sijjin. Daga can ake wurge da ran, jifa suke da ran ya dawo kabarin. Annabi ya karanta aya da take suratul Hajj, man yushrik billahi faka annama
ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير أو تهوي به الريح في مكان سحيق.
Daga can ake jifa da ransa, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Fatu'adu ruhuhu fi jasadihi, gashi an dawo da ransa jikinsa. Ana dawo da ransa jikinsa, wa yatihi malakani, sai ga mala'iku biyu nan sun zo masu tambaya. Wa yaji lisanuhu, su zaunar da shi. Fa yaqulani lahu man rabbuka, waye Ubangijinka? Fa yaqulu ha ha, ya ce eh ban sani bala adri, ha baka san ma waye Allah ba. To fa yaquluna lahu, su ce masa ma dinuka, to mai addinin ka? Ya sake ba da wannan amsa, la adri, ban sani ba. Fa yaqulani lahu ma hadha ar-rajul alladhi bu'itha fikum, ina matsayin Annabi Muhammad a wajenka? Fa yaqulu la adri, ce ban sani ba. Ba a yi ma Allah yaudara. Fa yunadi munadin, nan take Allah maɗaukaki zai yi kira, an kazaba abdi, bawa na yayi ƙarya a rayuwarsa, ya mutu akan ƙarya. Fafrishu lahu minan nar, ku yi masa shimfiɗa daga wutar jahannama. Wa albisuhu minan nar, ku kawo masa kayan sawa daga wuta. Waftahu lahu baban ila nar, kuma ku buɗe masa ƙofa zuwa ga wuta. Fa ya'tihi min harriha wa sumumiha, zafin wutar jahannama na isowa gare shi, guban wutan jahannama yana isowa gare shi. Wa yudayyaqu alaihi qabruhu, sannan sai a matsa kabarin nashi, hatta takhtalifa fihi adla'uhu, sai kasusuwan haƙarƙarin sa sai sassaba. Allah shi kare mu. Wa ya'tihi rajulun qabilul wajhi, manzon Allah ya ce sai ga wani mutum mai mummunan fuska ya taho masa, qabihu thiyab, kayansa babu kyau, muntinur rih, yana karni. Fa yaqulu, ya ce masa abshir billadhi yasu'uka, albishirinka, yau fa ka haɗu da abin da zai ɓata maka rai. Hadha yawmuka alladhi kunta tu'ad, wannan ita ce ranar da aka yi ta maka alƙawari, ranar haɗuwa da Allah, to fa yau ga ta nan a makomarka. Fa yaqulu, ce man anta, kai kuma kai ne wa? Fa wajhuka alladhi yaji'u bi sharri, fuskarka ta yi kama da fuskar mai kawo sharri. Fa yaqulu, ya ce ana amaluka al-khabith, ni ne aikin ka ɗin nan da kai mara kyau a duniya. Fa yaqulu, ya ce rabbi la taqum sa'a, ya Allah kada ka tsaye da kiyama, saboda ya san idan kiyama ta tsayu makomarsa za ta yi muni. Allahumma khtim bis salihati a'malana. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.